Saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar dubun dubatar mutane ne suka halarci jana'izar shugaban Hamas da aka yi a yau a Iran. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da abi hanyoyin diflomasiya domin ganin an kauce wa bazuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. A Najeriya, 'yan jam'iyyun hamayya a Majalisar Dokokin Ƙasar sun bayyana dalilansu na ficewa daga zauren majalisar bayan da aka sahalewa shugaban ƙasar aron kuɗi daga babban bankin ƙasar CBN.
Ce ka ba shugaban kasa damar ya iya ciyo bashin triliyan 3-4 ba tare da ya zo majalisa an sahale masa ba. Wannan cin amanar kasa ne gaskiya. Gara 'yan Najeriya su ga cewar mu wannan abin da aka yi ba da amincewar mu aka yi shi ba. Kawai jam'iyya mai mulki ta amfani da ƙarfin gudumar mulki sun buga sun ce eh.
To har a Najeriya, ƙungiyoyi da dama na ci gaba da bayyana dalilansu na aniyar shiga zanga-zangar ƙasa da ake farawa yau ɗin nan a faɗin ƙasar.
Abin da ya ji hankalin bisa matsaloli da halin da jama'a ke ciki suke ƙara shiga ciki tunda wannan gwamnati ta zo ta fara da cire tallafin mai wanda jama'a yanzu ya sa sun shiga cikin wani hali.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Dubun dubatar mutane ne suka halarci jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniyeh da aka kashe jiya a Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Jagoran addinin Iran Ayatollahi Ali Khamenei ne ya jagoranci sallar gawar. Dandazon al'umma ne suka raka shi shugaban na Hamas zuwa dandalin 'yanci. Za a binne Ismail Haniyeh ne a birnin Doha na ƙasar Qatar. Kafofin watsa labaran Amurka sun ruwaito cewa shugaban addini Ayatollahi Khamenei ya bayar da umarnin mayar da martanin kai tsaye ga Isra'ila. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a bi hanyoyin diflomasiya domin ganin an kauce wa bazuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. Kwamitin ya bayyana haka ne a wajen wani taron gaggawa da ya kan kisan shugaban Hamas. Sakatare janar na Majalisar Antonio Guterres ya kira kisan da babban haɗarin da ka iya haddasa bazuwar yaƙi a yankin. Jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniyar ya bayyana harin da na ta'addanci. Ƙasashen China da Rasha da Algeria sun yi Allah wadai da harin. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce wasu mutane uku da ake zargi da kitsa kai harin ta'addanci a birnin New York shekaru 23 da suka gabata an cimma matsaya. Kafofin watsa labaran Amurka sun ba da rahoton cewa Khalid Sheikh Mohammed da abokanansa biyu sun amince za su ansa laifinsu domin kauce hukuncin kisa. An tsare mutanen uku a gidan yari na tsawon shekaru ba tare da an musu shari'a ba.
White House said the president's office had played no role in the negotiations.
Wakiliyar BBC ta ce fadar White House ta ce babu hannu a ofishin shugaban ƙasa wajen cimma yarjejeniyar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC. Dan takarar shugaban ƙasar Amurka a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba, Donald Trump, ya nuna shakku kan launin fatar 'yar takarar jam'iyyar Democrat da ake hasashen za ta zama abokiyar karawarsa a zaɓen a wani taron manema labarai na baƙar fata. Trump ya ce Kamala Harris na ikirarin cewa ita 'yar Indiya ce, sai dai 'yan shekarun baya kuma sai ta rikide ta koma baƙar fata.
She was only promoting Indian heritage. So I don't know, is she Indian?
Ya ce ko da yaushe tana yaɗa al'adun Indiya, to ban sani ba ita ba Indiya ce ko baƙar fata. Ina girmama dukkan biyun. Fadar White House ta bayyana kalaman nasa da cin fuska ga 'yar takarar. 'Yan sanda a babban birnin Venezuela Caracas sun kai samame a ofishin jakadancin Argentina inda manyan 'yan hamayya shida ke ɓoye. Argentina dai ta ƙi amincewa da Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar, bayan da aka bayyana shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen na ranar Lahadi. 'Yan hamayya sun ce suna da shaidun da ke tabbatar da cewa Mr. Maduro bai ci zaɓen ba. Shugaba Maduro ya zargi jagororin hamayyar ƙasar da rura wutar rikici.
President Maduro gave a statement where he said that he was
Zangar da ya kira da 'yan ta'adda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Dubun dubatar mutane ne suka halarci jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniyeh Da aka kashe jiya a Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Jagoran addinin Iran Ayatollahi Ali Khamenei ne ya jagoranci sallar gawar. Dandazon al'umma ne suka raka gawar shugaban na Hamas zuwa dandalin 'yanci. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Bayan barazanar ɗaukar hukunci mai tsanani kan kisan da aka yi wa Ismail Haniyeh yayin da yake zama a birnin Tehran a matsayin babban baƙo, a yanzu jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya jagoranci sallar da aka yi wa marigayin. Sai dai a jawabin da ya yi jiya da daddare ta kafar talabijin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ta kawo naƙasu ga ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mayaƙa da ke samun goyon bayan Iran a yankin. Ko da yake kai tsaye bai ambaci kisan jagoran ƙungiyar Hamas ba, wanda ya zo 'yan sa'o'i bayan da Isra'ilar ta ce ta samu nasarar kashe wani babban kwamandan Hezbollah a birnin Beirut, domin mai da martani kan munanan hare-haren roka da aka kai mata a tuddan Golan da ta mamaye. Mr. Netanyahu dai ya jaddada cewa Isra'ilar a shirye take wajen tunkarar abubuwan da kan iya biyo baya, kuma za ta mai da martani mai ƙarfi kan duk wani harin da aka kai mata. Sai dai a bayyane take cewa al'amuran baya-bayan nan za su mai da hannun agogo baya game da ƙoƙarin da ake yi wajen samar da yarjejeniyar tsagaita wuta domin kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe tsawon watanni 10 ana gwabzawa a Gaza. A wani taron gaggawa da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira, ƙasashen duniya sun yi kira da a ƙarfafa amfani da diflomasiyya domin hana rikicin ƙara rincaɓewa a yankin. Sakatare Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya kira kisan a matsayin wani abu mai haɗari sosai. Shi kuwa jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniyar ya kira shi da harin ta'addanci.
The Islamic Republic of Iran condemn in the strongest possible terms this horrible terrorist act as a most serious violation of international law and the Charter of the United Nations, as well as a grave breach of Iran's sovereignty and national security.
Ya ce Jamhuriyar Musulmi ta ƙasar Iran ta yi kakkausar suka da wannan harin ta'addanci a matsayin abin da ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma 'yancin Iran da kuma tsaron ƙasar.
This aggressive act of terrorism.
Su ma China da Rasha da Algeria duk sun yi Allah wadai da harin.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, ƙungiyoyi da dama na ci gaba da bayyana aniyar su ta shiga zanga-zangar ƙasa da ake farawa yau ɗin nan a faɗin ƙasar. Ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta United Human Rights and Philanthropy ta ce halin da ake ciki a ƙasar ya kai matakin da dole ne jama'a su nuna wa gwamnati cewa abubuwa ba sa tafiya daidai. Comrade Almuntaka A. Idris Kibiya shine shugaban ƙungiyar na Najeriya, ya kuma shaida Khalifa Shehu Dokaji cewa suna goyon bayan zanga-zangar.
Abin da ya ja hankalin bisa matsaloli da halin da jama'a ke ciki suke ƙara shiga ciki tunda wannan gwamnati ta zo ta fara da cire subsidy, Tallafin mai wanda jama'a yanzu ya sa sun shiga cikin wani hali ba tare da gwamnati ta ɗauki matakai kafin ta yi haka ba.
Wato tallafin mai. Duk da irin shirye-shirye da akan ji gwamnatin tana fito da su na cewa tana ne don rage raɗaɗin da aka shiga.
Eh, to ta yi ƙoƙari ta nan wannan ɓangare, amma yawanci gaskiya kafin a yi hakan ba a ɗauki waɗannan muhimman matakai ba. Rashin yin hakan ya sa ya kama jama'a wahalhalu wanda suna cikin wani mugayen halaye wanda wasu ma ba su taɓa ganin irin wannan halin da ake ciki ba.
Gwamnati tana ta danna ƙirji da cewa a bata lokaci a tsaya a ga irin shirye-shiryen da take fito da su ko za ta fito da su ko take ma kan fito da su don ganin cewa waɗannan matsaloli ko kuwa da kuke ko ke cewa shi zai sa ku je zanga-zanga tana ƙoƙarin yin gyara. Me yasa ba za ku yi mata uzuri ba?
Kai, to alhamdulillah, ai mutane su suka fi sanin, an ce wai mai ɗaki shi ya fi sanin ainihin inda ruwa ke zuban mishi. So gaskiya lokaci da za a ce an bayar, alhamdulillah, kusan shekara ɗaya. So kaga ko da su jama'a, ka san yanayin ya danganta. Jama'a dai da yake sun nuna lallai wannan abu ya dame su sosai. So shine ma gwamnati muka ji tana ta yin wasu abubuwa 'yan kwanakin nan, ko in ce daga watanni haka kaɗan. Shi shawaran da muke so da mu ba ma shugaban ƙasa ya dawo da wannan tallafi har sai an samu wasu tsare-tsare masu amfani wanda zai gamsar da jama'a kafin.
Amma tana cewa ba da wuya wannan tallafi da aka janye an janye shi kenan. Ba kwa gani kamar gajen haƙuri ne na daga ɓangaren al'ummar ya sa ake ta so ta saboda an sha saba da sha yanzu magani yanzu, shi sa ake ganin gwara a yi yanzu yanzu?
Ina ga zai wuya gaskiya, jama'a sun fusata sosai, sun sha wahala, suna kan shan wahala.
Ba na jin za su iya ba da wani lokaci. Gara dai a fara da wato ɗaukan matakai tukuna, a dawo da tallafin tukuna gaskiya, don jama'a na ga ba za su yarda da wannan al'amari ba.
To baya ga tallafin, sai wanne shawarwari kuke ba wa ita gwamnatin wanda za sa ku haƙurƙurta ku janye shiga zanga-zangar?
To akwai matakai da yawa wanda har mun rubuta takardu daban-daban kuma mun aika ma shi shugaban ƙasa wasu da kuma sauran makarraban shi cewa ga shawarwari da muke so na yanzu yanzu wanda zai sa jama'a masu watsi da wannan batun shiga zanga-zanga da.
Kamar me da me kuka bashi?
To akwai suna nan da yawa. Gwamnati ya kamata ta ɗauki muhimman matakai wanda ko da zai haɗa na sha yanzu magani yanzu, ba a dinga ba masu sanatoci da 'yan majalisun tarayya kuɗaɗe a ce su sai shinkafa, wa ɗauki tireloli ana kaiwa ma gwamnoni ana ce su raba ma jama'a. Wannan ba zai kawo wato ya rage ma wahalhalun jama'a.
Comrade Almuntaka Idris Kibiya, shugaban ƙungiyar kare 'yancin ɗan Adam ta UHRP a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne 'yan Najeriya suka fara wata zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya domin nuna rashin amincewa da matsin rayuwa da kuma abin da suka kira rashin shugabanci na gari a ƙasar. Sai dai kuma kan al'ummar ƙasar ya rabu game da dacewar wannan zanga-zanga, yayin da wasu ke ganin mataki ne da ya dace.
A ni ban ga wani aibi akan yin zanga-zanga ba. 'Yanci ne da a cikin 'yantoci da ake da su guda 14 a tsarin mulkin Najeriya. In fact, ba za ka taɓa samun shi a wani salon mulki in ba salon mulkin demokradiyya ba.
Wasu kuma na ganin akasin haka.
Kuma in ka duba da yanda halin da muke ciki yanzu na yunwa da sauran irin kiraye-kiraye da ake yi yanzu ma, ai ba za ma cewa wai mu yarda da cewa zuwa wani peaceful demonstration, ai ba taɓa yin peaceful ba. Ka ɗauki nan kurkusan da aka yi na bayan na yan SARS, ƙarshe ta me faru?
To menene ra'ayinku game da wannan matakin na zanga-zanga? Ko kuna ganin ita ce mafita daga halin da Najeriya ta shiga? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To sai a kasance da mu gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin jin shirin. Za kuma ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. To a Najeriya an tashi baran-baran a majalisar wakilan ƙasar lokacin da ake gabatar da buƙatar sahalewa shugaban ƙasar damar karɓar aron kuɗi daga babban bankin ƙasar CBN. 'Yan jam'iyyun hamayya sun fice daga zauren cikin ɓacin rai saboda a cewarsu majalisar bata saurari ra'ayinsu ba kan wannan batu. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Hayaniya ce ta ɓarke lokacin da mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ya gabatar da buƙatar ta ƙarawa shugaban ƙasa yawan kuɗin da ke da damar karɓa daga CBN cikin gaggawa ba tare da sahalewar majalisun ƙasar ba. A baya shugaban ƙasar na da damar karɓar kashi 5% na kuɗin da aka tara a CBN. Amma yanzu majalisar na son mayar da shi kashi 10%, wani abu da 'yan hamayya suka ce ba za ta saɓu ba. Honorable Muhammad Bello Fage na jam'iyyar NNPP na cikin waɗanda matakin bai musu daɗi ba.
Magana ce ta sahalewa shugaban ƙasa damar cin bashi daga babban bankin Najeriya. Damar ta bashi kuɗin da aka tara ma ƙasa iya cin bashi kaso 5 daga cikin kuɗin da aka tara zuwa wata shekarar. Yanzu an nema ƙara shi ya kai kaso 15, an ce a'a. To ƙarfi da yaji mu da muke adawa mun ce a'a, su kuma da suke da kujerar mulki mun ce a'a, amma sun buga guduma cewa eh, an mai da shi kaso 10. To mu kuma muna ganin wannan abun ba shi da alfanu. Ka ce wai shugaban ƙasa ya iya cin, kaddara yanzu misali an tara triliyan 10, ka ce ka ba shugaban ƙasa damar ya iya ciyo bashin triliyan 3-4 ba tare da ya zo majalisa an sahale masa ba. Wannan cin amanar ƙasa ne gaskiya. Shi ne gaskiya ba mu yarda da shi ba.
To amma ai na san yadda ake cewa mun amince ko ba mu amince ba yadda ake a zaure.
Shine hayaniyar da kaci. No.
Kamar kana nufin ku waɗanda ku ba ku amince ba kun fi yawa ne kuma aka ƙi sauraron ku?
Ai ko ja babu ma mun fi yawa. Ko ja babu mun fi yawa, kuma aka ki sauraron namu, kuma aka buga guduma aka ce NA su aka ba ba. Shi yasa muka fito kawai kai tsaye, tunda zaman namu bai da amfani kenan a ciki.
To kai.
Gara 'yan Najeriya su ga cewar mu wannan abin da aka yi ba da amincewar mu aka yi shi ba. Kawai jam'iyya mai mulki ta amfani da ƙarfin gudumar mulki sun buga sun ce eh, an kakaba 'yan kasa wannan al'amari.
Sai dai Honorable Bashir Zubairu Usman na jam'iyyar APC mai mulki ya ce babu batun tada jijiyoyin wuya cikin wannan lamari.
To a matsayina na memba na kwamiti na appropriation, abubuwan da muka lura da shi shine idan baka maida shi kashi 10 ba, babu yadda za ka yi ka samu bashin da za ka iya funding ɗin wannan Bill ɗin da muka yi passing into law, kasafin kuɗin da muka yi passing into law. Saboda haka wannan ya zama wajibi ne mu taking wannan into consideration da saboda matsalan da ake ciki na inflation na dollar rate da ake ta fama da shi yau gobe yau gobe, te sama te ƙasa. Dole ne muka zamanto cewa mun amince da shi. Ba wai duk mun amince da shi saboda mu taimaki Bola Tinubu ba ne ko mu taimaki, a'a, dole ne mu amince da shi domin mu taimaki mutanen Najeriya.
To amma gashi 'yan adawa sun yi ihu suna a'a a'a, sai da aka buga wannan guduma ta cewa an amince.
Kowa yana da ra'ayin kanshi a matsayin su da ba dukansu ba ne adawa suka amince da wannan. Wasu sun fahimci abin, wasu ba su fahimci yadda abin yake ba. Wannan shine matsayin da muke.
To ba karfa karfa kenan.
Saboda abin da yasa zai wajibi ne daman majalisa a time to time a dinga samun irin wannan abubuwan, ba laifi ba ne. Yana nuna cewa mutanen da ke cikin wannan majalisa sun san abin da suke yi, sun san kuma abin da ya kawo su.
Duka majalisun dokokin ƙasar biyu sun amince da ƙarawa shugaban ƙasar kashi 10% na kuɗin da ke da damar karɓa daga CBN a zaman gaggawan da suka dawo daga hutun da suke yi. Da dama dai daga cikin 'yan Najeriya sun yi tsammanin kiran da aka yi wa majalisun na gaggawa zai mayar da hankali ne kan barazanar zanga-zangar da ƙasar ke fuskanta a yanzu. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 14 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar maku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Gaba a cikin shirin za mu kawo muku labarin wasanni. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa hukumomin ƙasar Algeria sun koro baƙin haure 'yan asalin ƙasar kimanin 2,000. A yanzu haka wasu baƙin hauren kimanin 500 suna Agadas bayan an koro su daga ƙasar Libya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan lamari dai na koro dubban bakin haure 'yan asalin ƙasar jamhuriyar Nijar da ma na wasu ƙasashen Afirka zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar daga ƙasashe biyu makwabta, Algeria da Libya, na zuwa ne a daidai lokacin da yawancin ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da ke aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dakatar da gudanar da ayyukansu na bayar da taimako ko kuma agaji a cikin al'ummar ƙasar. Abdu Dannaito na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Kodaye a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ko yaya yake kallon wannan lamari na korar bakin haure da yanzu yawancin su suke zamne dangalgal a cikin jihar Agadez da ke arewacin ƙasar? Sai ya ce.
Lalle tabbat cikin 'yan kwanakin nan matsaloli sun afku. Menene matsalolin da suka afku? An koro mutane daga Libya, dama wannan mun san ana yi. Sannan kuma gashi yanzu Algeria ita ma ta koro mutane. To ka san ba nan ba gizo ke saƙa. Inda gizo ke saƙa, kamar in aka hiddo mutane daga Algeria, wani bi yawanci ma ba 'yan Nijar ba ne. To kaddara ma mu tsaya ga namu 'yan Nijar. Namu 'yan Nijar da ake korowa, kaga an koro su cikin wani yanayi wanda bai dace ba. Da kamar an ce akwai shiri ne, ita Algeria ba haka ya kamata ta yi ba. In ta kama sai ta kira Nijar, sai ta gaya mata, ko ambasada ya yi ruwa ya tsaki jirgi ya ɗauko su ya maido su gida. Amma yanzu an turo su bisa hali wanda ba shi ba, tana yiwuwa wani ma ya kawo, wani bai kawowa. Kuma yanzu inda suke nan suna cikin matsala saboda suna bakin iyaka, kuma kowa san iyakan nan Sahara ce. Na farko kenan. Na biyu, kaga an turo su cikin mawuyacin lokaci saboda masu jin kai na ƙasar duniya masu taimaka duk kowane ya dakatar da aikin shi Nijar. Wannan mun san akwai matsala, amma za mu bin mutane masu hannu da shuni na gida mu ce su taimaka don Allah, saboda kamar yadda muka ma 'yan Najeriya lokacin da aka koro su daga inda suka samu rashin kwanciyar hankali muka riƙe su, to balle namu na gida, insha Allah mu san yadda muka yi da su.
Aksarin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a baya suna taimakawa bakin gwalgwado, ganin yanzu yawancin irin waɗannan ƙungiyoyi sun saɓi gudansu sun bar ƙasar. Kowane irin matsaloli yake gani za a iya fuskanta game da ƙaruwar zuwa waɗannan bakin haure?
Yanzu irin abubuwan da suke iya faruwa, kaga sun zo cikin wani lokaci na damana wanda ke cikin gida yana kukan rashin abinci da rashin kwanciyar hankali, kuma sai ga su kuma an ƙara kawo su. Kaga wannan abu kenan, nan ma sai an yi taka tsantsan saboda wanda ya rasa yana iya shiga mugun hali. Shi yasa muke ganin akwai matsaloli wanda sai gwamnati dole ta tashi tsaye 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 tsayin daka don ta gyara wannan al'amari.
A yanzu haka dai bakin haure 'yan ƙasashen Afirka da dama sama da 7,000 ne da aka koro daga ƙasashen Algeria, wasu kuma daga ƙasar Libya, ke zaune a garin Asamak da ke cikin jihar Agadez a arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya sanar da muradinsa na ƙara yawan ɗanyen man da yake haƙowa zuwa ganguna miliyan 2 a kowace rana nan da ƙarshen wannan shekarar. A yayin da matsalar tsadar rayuwa ke ƙara ta'azzara, miliyoyin 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa game da hauhawar farashin kayan abinci, kamar yadda wasu magidanta a arewacin ƙasar suka bayyana min.
Attaruhun nan, tattasai, shinkafa yanzu kwano wajen ₦4,000 da wani abu, abin da da za ka saya kwano ɗaya ₦300. Tumatir ma babu shi kwata-kwata. Barkonon nan da za ka saya ɗauri ɗaya babu ma na ₦100 yanzu.
Mu da muke a ƙauye mu muke ganin bala'i kala-kala. Abinci ya fi ƙarfin talaka. Shinkafa ta yi kuɗi, masara ta yi kuɗi, wake ya yi kuɗi, garin kwaki yanzu ya fi ƙarfin talaka. Garin rogon ɗan wake ya koma ₦1,000 da wani abu.
Babban bankin ƙasar Japan ya ƙara yawan kuɗin ruwansa a karo na biyu cikin shekaru 17 a yayin da yake ƙoƙarin ya daidaita manufofin harkokin kuɗinsa, ya kuma tsara wani shirinsa na sayen takardun lamuni. Matakin na zuwa ne sa'o'i kaɗan gabanin sanarwar da babban bankin Amurka ke shirin yi na sabon mataki kan kuɗin ruwan, a yayin da kuma ake tsammanin irin wannan sanarwar daga babban bankin Ingila a yau Alhamis. Sakatariyar Baitulmalin Birtaniya Rachel Reeves ta ce gwamnati za ta ƙara yawan kuɗin wasu haraje-haraje a cikin kasafin kuɗin watan Oktoba. Jam'iyyar Labour ta sha nanatawa a lokacin yaƙin neman zaɓe cewa babu ƙarin kuɗin haraji, amma 'yan jam'iyyar Conservative sun dage akan cewa jam'iyyar Labour za ta yi ƙarin. Kamfanin ƙera motoci masu amfani da lantarki Tesla ya sanar da wata manhajar sabuntawa ga motocinsa fiye da miliyan 1.800 a Amurka don gyara wasu kurakurai a tsarin sanarwa game da rashin ɓamewar murfin injin mota. A wata sanarwar kiranye, hukumar kare haɗura ta Amurka ta ce ɓangaren da ke da matsala na nufin motocin ba za su iya ganowa tare da an karar da direba a lokacin da murfin gaba na motar zai buɗe ba, da hakan zai haddasa haɗarin buɗewarsa gabaki ɗaya a lokacin da motar ta fara tafiya.
A gaida Bilkisu Babangida da labaran kasuwanci da na tattalin arziki, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu shiga cikin shirin. Tsohon kocin Liverpool Jurgen Klopp ya nisanta kansa da karɓar aikin kocin tawagar ƙwallon kafa ta Ingila domin maye gurbin Gareth Southgate wanda ya yi ritaya bayan Euro 2024. Ingila ta yi rashin nasara 2-1 nan Spaniya a wasan ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai da aka kammala a Jamus a cikin watan jiya. Klopp mai shekara 57 ya bar Liverpool a ƙarshen kakar da ta wuce, wanda ya lashe Premier League da Champions League da FA Cup da League Cup da FIFA Club World Cup da kuma UEFA Super Cup a ƙungiyar. Ingila za ta buga wasan farko ba tare da Southgate ba, inda za ta fafata da Jamhuriyar Ireland a Nations League ranar 7 ga watan Satumba a Dublin. Chelsea ta kammala ɗaukan golan Villarreal Philip Johnson kan kwantiragin shekara 7. Dan wasan tawagar Denmark mai shekara 22 ya buga Villarreal wasa 37 a kakar da ta wuce. An haifi Jorgensen a Sweden, ya wakilci ƙasar a matakin matashi. Daga baya ya koma Denmark ƙasar mahaifinsa, inda ya fara daga matasa 'yan ƙasa da shekara 21. Ranar Lahadi 18 ga watan Agusta ne Chelsea za ta fara gasar cin kofin Premier League da Manchester City. An ci taron Manchester City sama da fam miliyan 2, kwatankwacin sama da naira biliyan 4, saboda jinkirta fara wasannin Premier da kuma sake koma cikin fili da wuri bayan hutun rabin lokaci har sau 22 a cikin shekaru 2 da suka gabata. Club din ya yarda da cewar sun saba ka'idojin Premier League da suka shafi lattin fara wasanni. Mai riƙe da kofin Premier League ta yi lattin take ta mola sau takwas a kakar 2022-23. A kakar bara kuwa an samu ƙungiyar da karya ka'ida 14, har da lattin fara wasa sau 11 da kuma latti huɗu daga hutun rabin lokaci. Har yanzu Manchester City bata ci wasa ba a Amurka, inda take buga atisayen tunkara kakar bana, wadda ta sha kashi a hannun Celtic da AC Milan da canzar da Barcelona wadda ta yi nasara a bugun penalty. Duk da wannan koma bayan, Pep Guardiola ya ce yana ganin ci gaba daga 'yan wasan ƙungiyar. To ko anya Manchester City za ta taka rawar gani a kakar bana kuwa?
Sunana Abdullahi Baffa ɗan da magoyin bayan Manchester United. Gaskiya da alama dai wannan kaka da za mu shiga, Manchester City ba lallai ne ta mamaye gasar Premier kamar yadda ta saba yi a shekarun baya ba. Da dukkan alamu, kamar yadda kulablukan Ingila yanzu sun tashi tsaye sun gano salon Manchester City. Duba idan ban manta ba, za ku ga a wasannin da suka buga da Manchester United ko a ƙarshen kaka, za ka ga yadda Manchester ta samu nasara a kansu. Kuma kamar yadda za ka ga Arsenal ma ta kawo ƙarshen rashin nasarar da ba ta yi akan Man City. To ina ganin sauran kulabluka ma duk za su miƙe tsaye, matuƙar ba Guardiola ne kuma yanzu ya canza wani salo ba. Kuma ina ganin dama ce ga ƙungiyoyi irin su Arsenal, su Manchester United, su Liverpool da za su samu damar lashe Premier a wannan shekara da za mu shiga ta 2024 2025.
Abdullahi Baffa ɗin da kuke nan mai goyon bayan Manchester United. Tuni kuma Manchester City ta amince da cefanar da ɗan wasan Brazilian Couto ga Borussia Dortmund. City ta ɗauki ɗan wasan yana da shekara 19 2020, amma kuma bai taɓa buga ƙungiyar wasa ba, wadda ta bayar da aransa ga Girona sannan ya kaka ɗaya a Braga. Atletico Madrid na tattauna da Chelsea domin sayan Conor Gallagher mai shekara 24, yana hutu ne bayan da ya buga wa tawagar Ingila gasar Euro 2024 a Jamus a watan jiya wanda Spaniya ta lashe. Sai dai Gallagher bai amince da kunshin kwantaragin da aka gabatar masa ba ta koma Spaniya taka leda. Amma ana kyautata zaton Chelsea za ta sayar da shi wanda ya shiga kaka ƙarshe yarjejeniyarsa Stamford Bridge. Crystal Palace na shirin kammala sayan Ismaila Sarr daga Marseille. Ana sa ran dan wasan mai shekara 26 zai rattaba hannu kan kwantaragin shekara 5 a Selhurst Park. Sa ya koma Marseille daga Watford a watan Yulin bara kan kuɗin da ba a fayyace ba. An ga sabon dan wasan da Manchester United ta ɗauka a bana, Leny Yoro, sanye da takalmin kariya kuma yana amfani da sanduna a sansanin horon ƙungiyar a Amurka. Ya ji rauni ne a wasan sada zumunta da United ta doke Arsenal a Amurka ranar Asabar. Wannan koma baya ne ga ƙungiyar Old Trafford wadda ta ɗauki ɗan ƙwallon daga Lille ranar 18 ga watan Yuli domin ƙara bana. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars na da ɗaukar sabon kociya da zai ja ga mata kakan nan. A jiya aka bayar da sanarwar korar Ofo bayan nan sakamakon raba gari da kociyan ta Audu Mai Kaba.